Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu yanzu ku saurari wani takaitaccen tsokacin jawabin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum kan 'yan ɗariƙa masu ƙaryar son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya yi lakca mai taken Triumph kawai, bayan sako Sheikh Lawan Abubakar Triumph a gaba da 'yan ɗariƙa suka yi, kan cewar sai an hukunta Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin bisa ɓatanci da ya yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya ce Annabi bai zo da kaciya ba, haka bai zo da kwalli ba. Duk ya kore irin waɗannan maganganun karatun, inda Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya yi lakca sosai akan haka. Har lakcar a kwana ɗaya ta samu makallata miliyan 1 a shafin nasa na Facebook, duba da gaskiyar da yake faɗa. Inda yanzu kuma za ku ji yadda ya yi taƙaitaccen jawabi game da su 'yan ɗariƙar masu cewar suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma ba sa bin abin da bai yi ba su ƙi yi, sai dai ma su ƙirƙiro masa wani abu kuma sannan su yi. Ga kuma jawabin nasa, ku saurara daki-daki.
Ba wata ƙasa da ta taɓa da'awar ita ta shirya wa duniya ƙasan da suke rayuwa a kai ko ruwan da suke gudanar da rayuwarsu. Qala rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai Fir'auna ya ce mutanen da suke tare shi, kun ji manzon kun ko? Irin wautar wannan, ai haka Allah ya faɗa, fasta kaffa qaumahu fa amara. Wautar da hankalin mutane. Kala sai ya ce mishi rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ya ce mishi yalla boy, ina nufin ubangijinku, ubangijin ubanninku na farko. Ai ba babanka ne yayi ka ba, to wanda yayi ka nake nufi. Kala sai ya ce inna rasulukum alladhi ursila ilaykum la majnun. Ya ce wa mutanensa wannan manzon kun fa da aka aiko muku mahaukaci ne. Kala sai ya ce mishi rabbul mashriqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Ya ce yalla ba ina magana fa ubangijin mahudar rana da mafadarta, in kuna da hankali ba ku gane. Ba shi kenan ba, haka tsarin yake, da barna da shari'a da bata kullum haka suke. In wannan yayi, wannan yayi. To yanzu mutanen Annabi Salihu za su mai da martani. Shi yasa duk wanda ya zo a harkar da'awa ya zama yana amfani da jahilcin mutane ko wautar mutane, yana jefa musu fitina a cikin addininsu, Allah zai ankarar da su. Kar wannan ya dame ka. Akwai alladhina yattabi'u ko huwa alladhi anzala alaykum ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Amma alladhina fi qulubihim zaygun
آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu.
قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
To shi mabarnaci kullum abin da yake tunani me zai farauci hankalin wanda bai da ilimi. Sai mutum ya zo ya ce wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi. Alright. Malam, ka kalli al-Imam Malik. Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce ta gaban al-Imam Malik ya bashi? Bai yi magana a kai ba.
Allahu akbar.
Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce Imam Bukhari ya wuce Muslim, duka su bi hadisin nan, a hadisin su ba su gano wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi ba, wani ya zo ya saka a gaba ya ce ma hadisin ya taɓa mutuncin annabi.
Allahu akbar.
Kaga ai yari bace rashin sanin ka.
Gaskiya.
Ka dubi shekara ɗari nawa, shekara 1000 da wani abu, daga wancan da wancan, duk generation da hadisin nan ya wuce, a rasa wanda ya yi attacking ɗinsa.
Sai yau wani zo ya ce maka ya taɓa janabin annabi, to yana amfani ne da rashin ilimin ka.
Allahu Akbar.
Amma ƙarya ne, ƙarya ne. Yadda rayuwarsu ta kare a kare sunnar annabi, a hidima wa hadisan annabi, wani hadisin ya taɓa janibin annabi su bar shi ya wuce, wallahi babu wannan gyarɗin. Jama'a mun fahimta?
Na'am. Allah.
So duka waɗannan abubuwa, duka waɗannan abubuwa, to amma duk wanda aka jefa mishi wannan fitinar zai zo ya gane.
Allah.
Zai zo, Allah zai ganar da bayansa, Allah zai shirya da bayansa. Domin zuciyar bayi a hannun Allah take. Duk dabaranka yanzu akwai wanda ya isa waɗannan mutane ka tara su ka ce za ka musu wayo? Ba zai yiwu ba. Abinda kawai zai iya galaba a kansu wahayi, idan abin da kake karantawan na Allah ne, shine zai galaba akan mutum. Amma wallahi ba basirar da kowa yanka. Domin dukkan masu sauraron ka babu bawan ka bayan Allah, ba kuma wadda control din hankalinsa da kwakwalwarsa yake hannunka. Mun fahimta? So idan muna karanta Alƙur'ani mu dinga tadabburi, muna ɗaukan darussan da suke ciki da sakonnin da suke ciki. Allah ya sa mu dace. To sai suka ce,
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
قال الذين استكبروا.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه. Allah ce sai manyan mutane daga cikin mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam wadda suka yi girman kai wajen karɓar shari'a da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya zo da ita. Qala alladhina istakbaru. Allah ce sai waɗanda qala al-mala'u alladhina istakbaru, sai manyan mutane waɗanda suka yi girman kai min qaumihi daga cikin mutanensa suka ce lil ladhina stud'ifu, ga waɗanda aka raunanar, to da masu ake ribata. Sai suka ce musu liman amana minhum, ga waɗanda suka yi imani daga cikin waɗanda aka raunanar din, a ta'allamuna anna salihan mursalin min rabbi, yanzu ku kuna sane, ma'ana kun yarda Salihu aikakke ne daga ubangijinsa. Kun ji abin da suka yi musu? Da suka lura akwai wadda suka yi imani da Annabi Salihu, sai suka neme su, su manya, suka ce musu a ta'allamuna anna salihan mursalin min rabbi, yanzu kun gamsu, kun yarda, kun fahimta kakke ne daga wajen ubangijinsa. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Sai suka ce musu mu dai abin da aka aiko shi da shi mun yi imani. Qala allazina istakbaru, sai waɗanda suka yi girman suka ce inna billazi amantum bihi kafirun, mu kuma duk abin da kuka yi imani da shi mun kafirce mishi. Ba mu da bukatan kaza da kaza da kaza, duk abin da kuka yi imani kuka yadda mu ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba. Kamar su ma sai da Allah ya faɗi sirrin ƙin bin Annabi Salihu da suka yi. Suka ce mutum ɗaya a cikin a ulqiya alaihi dhikru min bainina.
ألقي عليه الذكر من بيننا بل هو كذاب.
Suka ce yanzu Salihu a zaɓe shi a tsakanin basharan wahidan nattabi'u inna idan lafi dalalin wa sa'ir. Suka ce yanzu mutum ɗaya dukan mu nan da matsayin mu da kimar mu da darajar mu, mu je muna bin Salihu.
Inna idan lafi dalalin mas'ud. Suka ce lalle mun tabi, mun zan mahaukata idan shi ma abin da suka faɗa mishi kenan. Falaula ulqiya alaihi.
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wa qalu, suka ce, laula nuzila hadha alquran, me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'anin ba, ala rajulin min alqaryatayn azim, akan wani mutum ɗaya daga cikin waɗannan alƙaryu guda biyu? Me yasa ba za a dubi wani babban mutum a Makka ko a Ta'if a saukar mishi ba? Ina kunci inda abun yake. To haka na Annabi Salih suka ce mutum ɗaya mu bi shi, a ulqiya alaihi dhikru min bainina, a saukar mai da wahayi a tsakaninmu, inna idan lafi dalalin mas'ud. Suka ce ai mun bata, mun haukace.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Akan abubuwan da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ɗin ya faɗa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.